Ƙasar Rasha dai za ta fara ayyukan raya tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kamar yadda dai ake yi da ƙasar ta China. Haka zalika dai za ku ƙara sauraron wasu rahotanni kuma yadda Janar Abdurrahman Tchiani so ƙulla alaƙa sojojin ƙasar Jamus za su maye gurbin sojojin Faransa a jamhuriyar ta Nijar ɗin. Haka kuma zalika dai za dai ƙara jin wata sanarwa kai tsaye daga ƙasar ta Nijar akan irin abubuwan da ke faruwa da kuma yadda za a ciyar da ƙasar gaba, musamman ma da kan asusun da gwamnatin sojin ta buɗe domin tallafawa CNSP domin ciyar da ƙasar zuwa gaba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Haka zalika kuma dai za dai ku ƙara sauraron irin yadda ake ta kira kada a sake a ba Muhammadu Yusuf dama ya fita waje ya je ganin likita, kamar yadda da yake ta buƙatar a bashi dama ya hau jirgi ya fita zuwa ƙasar waje ya je a duba lafiyar tasa, amma sai dai kuma yayin sojojin sun ce a lambaran ba za su bashi dama ba. Sai dai kuma wasu al'umma gani suke me zai hana kawai Abdurrahman Tchiani ya amince wa Muhammadu Yusuf ya je ƙasar waje domin gudanar da binciken lafiyarsa. Wasu kuma gani suke fa tabbas idan aka sake Muhammadu Yusuf ya sake ya bar ƙasar ta Nijar, to fa tabbas zai iya zuwa ne a jihar kullu wata makarkashiya wadda za zo a yi wa Nijar ta'asa. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa bai dace a ba Muhammadu Yusuf dama ya bar ƙasar ba, wasu kuma gani suke kamata a bashi dama ya fice ya je a duba lafiyar tasa. Masu sauraro kuma dai sai ku bayyana irin naku rayuwar a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan jiha tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, muna so dai da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar China dai tana ci gaba ne da gudanar da ayyukan raya tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Jim kaɗan dai bayan dakatar da Faransa da aka yi da kuma kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum da sojoji a ƙasar suka samu nasarar yin hakan. Hakan ne dai ya ba ƙasar ta China dama wurin ci gaba da ayyukan raya tattalin arzikin ƙasa kama da haƙar ma'adanai. Sai dai kuma abin har yanzu dai ba yi wa ƙasar ta Faransa daɗi. Kuma kazalika ƙasar Rasha dai ita ma dai za ta fara yin wasu ayyuka na ci gaban ƙasar a jamhuriyar Nijar kamar yadda take a Mali da kuma Burkina Faso, wanda hakan ya gagarumin bakanta wa ƙasar ta Faransa da kuma Amurka rai, domin ita Amurka ba ta burin ta ga Rasha ta shigo jamhuriyar Nijar. Hakan ne ma dai sa suka ce cewa sam ba za su taɓa kwashe sojojin nasu daga jamhuriyar Nijar ba, saboda matuƙar idan su kwashe sojojin nasu, sojojin hayar Rasha na Wagner za su samu gindin zama a jamhuriyar Nijar ɗin, su kuma dai gaba ɗaya tsab ba sa buƙatan hakan. Haka zalika dai kuma ga wasu rahotanni kai tsaye daga sanarwar daga jamhuriyar Nijar da kuma yadda Abdurrahman Tchiani zai maye gurbin sojojin ƙasar ta Faransa da sojawan Jamus jim kaɗan dai bayan ziyarar da aka kawo.
Babban daraktan kula da tsare-tsare da ayyuka na ma'aikatar tsaron tarayyar Jamus ne Janar Gunter Schneider ya kai wata ziyara aiki a inda ya gana da ministan tsaron Nijar Janar Salifu Modi a ƙoƙarin da Jamus ke yi na ƙarfafa hudar sojojinta da ƙasar Nijar. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto.
Gimshikin wannan tattaunawa dai shine na ƙarfafa haɗin gwiwa ta sojoji tsakanin Nijar ɗin da tarayyar Jamus. Kuma an yi wannan tattaunawa ce tare da halartar daraktan kula da sashen harkokin waje na ma'aikatar tsaron ƙasar ta Nijar, Kanar Manjo Hamadu Jibu Barti, da jami'i mai kula da harkokin tsaro a ofishin jakadancin ƙasar Jamus a Nijar, Laftanan Kanar Rod. Kabir Isa, mai sharhi ne kan harkokin tsaro a yankin Sahel, ya ce ƙarfafa hulɗa da Jamus babban ci gaba ne.
Yadda muke kallon al'amarin, lalle tafiya ta kama hanya, saboda yau idan Nijar sun rattaba hannu da ƙasar Jamus, wannan abun jin daɗi ne zuwa ga cewa ya za a yi wannan kwanciyar hankali da zaman lahiya ya tabbata da gaskiya a cikin ƙasar tamu. 'Yan Nijar suna fatan su ga ya tabbata, kuma su kan kansu 'yan Jamus da mun kasa hannuwa su mu ga cewa lalle akwai ci gaba cikin wannan tsarin da za mu sa gaba, musamman yanki na Sahel a zon talifta ko gurma, domin tattalin arzikin ƙasa kuma da kai da kawo al'umma.
Wannan ziyara dai da babban darakta mai kula da tsare-tsare da ayyuka a ma'aikatar tsaron tarayyar Jamus, Janar Schneider ya kawo a ƙasar ta Nijar, wadda za ta ba da damar ƙarfafa hulɗa ta tsaro tsakanin ƙasashen biyu, Na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar Faransa ke janye nata sojoji bayan soke yarjejeniyar hulɗa ta soja da sabon hukumomin ƙasar ta Nijar suka yi da Faransa, ciki kuwa har da kwashe dukkanin sojojin na Faransa kusan 4,000 da ke Nijar. Sai dai a cewar Maikoul Zodi, shugaban ƙungiyar farar hula da ke fafutukar ganin Nijar ɗin ta samu cikakken 'yancinta, idan har Jamus za ta mutunta ƙasar Nijar, hulɗa da ita a fannin soja ai abin yabawa ne.
To mu dama ba wai muka ce ba mu so Faransa ne ko ba mu so shi ne ko wane ne ya kama muna, amma mu ne za mu haɗi abin da muke so. Kun gani Jamus ya zo yana tattauna cikin wannan takarda da aka sa hannu, mun san waɗanga shugabannin nan ba su yarda a ce Niger an maida shi baya. A'a, muna so mutane su zo su kama muna, amma ba mu yarda ba ka zo ka ce wai ka yi mini wani angulu da kai zabo kana yi muna abubuwa da bai kamata ba. Hannunmu a buɗe yake ma wanda duk yana so ya zo Niger dan mu tattaunawa mu gani ya ne za mu sa hannu cikin hannu mu yi aiki. Kana respecte ka'idodin kasa, ba mu da matsala tare da.
A baya dai kafin juyin mulkin da sojoji suka yi na ran 26 ga watan Yuli, sojojin Jamus na ayyukan bayar da horo ne ga sojojin Nijar a yanki kamar na Tiliya da ke arewacin ƙasar ta Nijar. Kuma baya ma ga haka, ƙasar Jamus ta daɗe tana da tsare-tsare masu yawa a fannin ayyukan raya ƙasa tsakaninta da jamhuriyar Nijar tun shekaru aru-aru da suka gabata. Wanda ake ganin wannan mataki na sake ƙarfafa hulɗa ta soja tsakanin ƙasashen biyu zai ƙara zaburas da wannan tsohuwar hulɗa ta tsakanin Jamus da ƙasar ta Nijar. Salisu Bukari.
Bayan dai kun saurara kun dai ji yadda za maye sojojin ƙasar ta Faransa da sojojin Jamus, sai dai wasu kuma gani suke fa ina gani suke fa an kora barayi ne kuma an dawo da barayi, domin wasu ma gani suke fa sojojin Jamus ɗin ba wasu ba ne wanda za yi wani amanna da su, domin watakila za mu ne tattarar da mu je mu an datse alaka da Faransa an kulla kuma da sojojin Jamus. Wasu gani suke fa ba fa lalle ba ne hakan ya cimma ruwa, sai dai wasu kuma gani suke fa tabbas wannan shawara da kuma wannan dabaran da Abdurrahman Tchiani yayi na mai gurbin sojojin Faransa da kuma sojawan Jamus, suna ganin cewa tabbas hakan shine abu mafi alkhairi a jamhuriyar Nijar din. Sai dai kuma a halin da ake ciki dai, dubbannin al'umma dai suna ƙara kiran gwamnatin ceton ƙasar ta CNSP da kada su sake su ba wa Muhammadu Yusufu damar ficewa da ƙasar domin ya je a duba lafiyar tasa, tunda dai duk wasu asibitoci yadda ake duba 'yan ƙasa akwai su a jamhuriyar Nijar din. Kamata shi ma ya garzaya asibiti mafi inganci a jamhuriyar Nijar domin duba lafiyarsa. Domin matuƙar wasu gani suke fa matuƙar idan aka bashi dama ya fice da ƙasar, wala Allah zai iya zuwa ya je kullo wata tuggu. Shi yasa wasu 'yan ƙasar suke ganin bai ma dace da a bashi dama ya fice ba. Sai dai wasu kuma gani suke fato me a ciki, gwara bashi dama ya fice ya je a duba lafiyar tasa. Shi yasa dai masu sauraro, shin kuna goyon bayan da a bawa tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusuf damar ficewa daga ƙasar ta Nijar domin ya je a duba lafiyar tasa, ko kuma a'a kuna ganin kawai a duba shi a gida, tunda dama ko da wajen ya fita inda aka ce cuta na ajali ne sai an tafi, matuƙar kuma Allah ya kaddara zai samu lafiya to fa tabbas zai samu. Kowane bangarori dai suna bayyana irin nasu rayoyin. Sai dai kuma har yanzu dai wasu daga cikin 'yan jam'iyyun PNDS tarayya suna jin haushin tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Yusufu, yayin da tun lokacin da ya fito ya nuna goyon baya ga sojojin da suka kifar da gwamnatin jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Bazoum. Shi yasa da raɗi dai ya ci gaba da yawo, wasu kuma ganin suke fa kawai kamar dai ya aminta ne da sojojin da suka kifar da gwamnatin, sakamakon har yanzu dai ana ganin kamar Muhammadu Yusufu yana yi wa Bazoum, yana yi wa Faransa aiki. Shi yasa wasu ma suke ci gaba da kira da babban murya da kamata yayi ma kawai a kamo Muhammadu Yusufu shi ma a tsare shi ko kuma gurfanar da shi a gaban kotu, shi ma dai a bisa a tuhume sa da bisa cin amanar ƙasa, tunda shi ma dai tsohon shugaban ƙasa ne, a tuhume shi da lokacin da ya gudanar da ayyukan mulkin sa, da ƙarshe dai a yanke masa hukunci shi ma a tasa ƙiyarsa zuwa gidan kaso. Wasu kuma gani suke tunda babba ne kuma kazalika za ce uban ƙasa ne tunda ya zama shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar din, kamata a bashi kimarsa da kuma matsayinsa na tsohon shugaban ƙasar Tanzania, kuma tunda dattijo ne kuma uba. Masu sauraro kuma dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto namu, kuma dai mu ji daga gare ku, musamman ma dai idan mazauna jamhuriyar ƙasar ce ta Nijar ku, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin.